Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'aikatul Kairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matani babban malamin namu, wato a Sheikh Malam Ali Dan Abba, ya shigo zorin ya ɗaya shirin namu ya zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kallahu, barka da haka.
To sannu, Malam Musa.
Wasu da akan makallahu, sai ni Musa Gangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauraro, idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata malam ya fara mana bayani akan kurakuran ma'aurata tun daga tushe. Mun ji kafin aure, malam ya fara mana bayani akwai kurakurai fa da ake tafkawa. Sai lokacin cin mana yau gashi mun sake shigo a karmakallahu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. To ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To mun ji yadda ta kasance a shirinmu na farko, yadda cikin waɗannan kurakurai mun ka abubuwa guda biyu.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ana kuskurewa niyya ta gaskiya.
Haka.
Sannan abu na biyu, ana biye ma sha'awa.
Gaskiya.
Auren sha'awa, wanda shine auren kwaɗayi.
Sosai kuwa.
Kwaɗayi ko suka ce mabuɗin wahala.
Kwarai kuwa.
Inda kwaɗayi suka ce da wulakanci.
A ciki. Gaskiya ne.
Allah ya sauwaƙe.
Amin summa amin.
To gabar mu ta gaba, Malam Musa.
Eh, almajiri akan makalla.
Ita ce gaba ta uku.
To.
Tunda kurakuran nan mun yi maganar cewa akalla za su kai guda 9 ko guda 10.
Haka ka faɗa mana akan makalla.
To idan muka je kan gaba ta uku, shine irin abin da yake faruwa na hafla da ake yi, wato na bukukuwa da suke kasancewa.
To.
A zo taron biki, amma fa kare ba zai ci irin abubuwan da ake yi ba.
Shi ma Allah, gashi nan fa la adadin.
Shine suke kira event ko?
Gashi nan. Ta yin sa.
To duk wanda ya rabu da shari'a, To ita ma shari'a sai ta saka masa hannunsa.
Eh, akar bakallau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Je in zaka iya gane hanya ka gane.
Kuwa.
Idan da riba sai ka ci riba, in babu riba ka tafka asara. Allah ya kare.
Asara. Min akar bakallau.
Wannan asarar ka san ba a santa.
Na ko kusa.
To bayan Allah dole mu ja hankali.
To.
Ita fa gaskiya ɗaya ce.
Daga kinta sai bata.
To. Saboda haka abubuwan duk da muke ambatawa muna faɗa ne domin mu gyara.
Gaskiya ba don wani abu
Yau ita wannan rayuwar, Malam Musa, ta jagalgale, ta hargitse, ta yamutse.
Sosai kuwa.
Ba don komai ba saboda san rai da ake tafi.
Na'am.
Wannan shaidan ɗin da a muƙaddimar mu muka kawo, mu kiyaye shi saboda alƙawarin da ya ɗauka sai ya yi mana bari. To mu kiyaye haɗa hanya da shi domin kada ya baran mana da alherin da muke tare da shi.
Gaskiya ne akar makallau.
To taron biki ba abu ne wanda yake na haramu ba, Malam Musa.
In akar makallau. Babu laifi da an yi taron.
Mata akwai nasu.
Gaskiya ne.
Maza akwai nasu.
Duka.
Amma babban kuskure shine cakudar maza da mata.
In akar makallau.
Ana zuwa suka ce su rausaya su cashe.
Haka suke aikatawa.
Su yi rawa su yi juyi.
Duk suna yi.
Har ta kai ta kawo ka gana TikTok.
A?
Ai bidiyon mata suna abin da suka ga dama.
Babu kunya, babu tsoron Allah.
Idan ma wai dan saboda an ce to shikenan su keɓance su ya su mata su je su yi nasu bikin. Wai akan wannan dalilin kuma sai ka ga mace ta je ta yi wa matan ɗan bidiyo. Ta ɗauko tana watsa wa duniya.
Kowa yana gani.
Kowa da kowa ya kalla.
Haka.
To wannan wai shine za a iya cewa dama daman ko?
A akan
Tunda wai ba a samu ikhtilaf na maza da mata ba.
Da mata. To.
Idan ku dama masifar ce zaka ga an gauraya maza da mata.
An haɗu kuma ta ɗauka.
An aro al'adun mutane wanda ba ɗabi'ar mu ɗaya ba.
Ba ɗaya.
Ba ma addinin mu ɗaya ba.
Ko kusa.
Ba tsarin mu ɗaya ba.
Na.
Ba al'adar mu ɗaya ba.
Haka.
To amma muna ganin cewa wai akwai wani abun sha'awa da muke da shi a wajen su.
To.
To sai muka ɗauko irin waɗannan abubuwan events ɗin nasu.
Ƙwarai kuwa.
A zo a taru.
Duka.
Ka duba yadda garuruwan nan suke cika da wuraren event event.
Ko ina garuruwan muka sunan Kano da Kaduna.
Saboda an mai da shi kasuwanci.
Ƙwarai kuwa.
Kawai sai a zo wanda fa a baya can, Malam Musa.
Eh, akar kallo.
Wallahi ango saboda kunya baya zuwa wajen ɗaurin aurensa.
Haka abin yake.
Labarin shine kawai a je a ɗauro a bashi labari an je an gama masa aure.
Amma shi ba zai ci ba.
Amma ba zai je ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka duba yanda ake fito da amarya, a ƙunshi ake fito da ita saboda me?
A lulluɓe.
Kunya.
Kanta a ƙasa.
Tana kuka.
Ƙwarai kuwa. Ba a kai ta.
Za ta rabu da gida.
Haka.
Amma wai yau In gaya maka, ka duba ka ga sharholiyar da ake.
Wallahi babu kunya, babu tsoron Allah.
Da an yi magana sai a ce wai mun ban waye ba ne.
Eh, haka suke faɗa.
Eh, wai mu kanmu na tukunya har Eh.
To, Allah kiyaye.
Shi yasa kuma sai ga auren yanzu gashi an zo an yi shi, an kashe masa dukiyar, an yi event, an rausaya, an cakuɗa jama'ar.
Allah ta
Amma kuma da ka shiga ka leƙa gidan, wallahi sai ka ji koke-koken da take akan mijin cikin 'yan kwanaki abin yayi yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ma hayaniyarsa akan matar tasa sai ka ji yayi yawa.
Duka.
Kowa yana korafi da ɗan uwansa.
Sosai kuwa.
Idan ba su yi korafin ba ma, to ana nan maimakon a ba juna gaba, to baya ake ba juna.
Eh, akan rakallahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ta kalli gaba shi sai ya kalli yamma.
Ba ruwan kowa da kowa kenan.
An samu matsala.
Sosai akan rakallahu.
Ko ka ga yana dan wuya.
A maimakon ya cika ya ki ba?
Ko ka ga ita ma ana cewa kai wallahi da ka san ba amarya ba.
Eh, duk tara ne. Akan rakallahu.
To laifin ku ne.
To.
Me ya kai ku wannan sharholiyar?
Tun daga farko aka samu kenan.
Ya kai ku.
Gaskiya.
Mu addinin mu ya gaya mana yanda za mu yi.
To.
Ya tabbata kaga cikin Sahih Bukhari a kitabun nikah. Ce babul walimatul haqq. Wato ya zo yake bayani lokacin da Abdurrahman bin Auf yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi yayi aure.
Me yake cewa?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ta albarka.
To.
Yace barakallah. Barakallahu lak. Allah ya ma albarka.
Allahu akbar.
Sannan sai ce aulin walau bishat. Je ka kai walima ko da da dan akuya ne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaga walima?
Eh.
Ai taro jama'a ake. Wai ai murna, ai farin ciki.
To.
Ka tara mutane su ci abinci.
Masha Allah.
Wannan kuma sai haska cewar yanzu akwai kyakkyawar shaida cewar yau fa wane da wance akwai aure tsakaninsu.
Shi ne fata.
Dan an ga goyo ta akan mashin, babu zargi.
Babu wani abu. Matarsa ce.
Dan an gansa tsaye, babu zargi.
Eh. Haka.
Dan an ga ya riko hannunta, babu zargi.
Ba wani abu. Sai kuwa.
Dan ya ga an ɗauko ta a mota, babu zargi.
Eh. Haka.
Matarsa ce.
Sai kuwa.
Shi ma mijinta ne.
Sosai kuwa.
To da walima ana gane wannan.
To.
To wannan abin shine daidai. Mata ya halatta su ma a ɓangaren su su taru.
Eh, su ma. To.
Saboda haka su ma kiɗan ƙwarya ne, ɗan shantin nan da ake yi ne, su ya su.
Duka babu laifi.
Amma wallahi haramun ne wannan bidiyon da suke ɗaukowa suna watsa duniya.
Ba su kyauta ba.
Wannan girgizar da rashin mutuncin ta zo ta san ma ana ɗaukar ta ta saki jiki ta yanda take so.
Da ake yi. Eh, ci gaba da wata. Ba ruwanta, babu kunya wa tsoron Allah.
Manta za ki aure wata rana, mijinki idan mai kishi ne yana ganin wannan sai ya ji me wai me yasa ya auro ki.
Wallahi. Wallahi sai wannan sana sana.
Ƴaƴanki kina tsammanin za su yi murna ran da suka ganki?
Gashi nan kina da tsirara.
Ke tunanin ki zaki gaya masa cewa a ai lokacin kuma kuna yara ne.
Eh.
To yanzu idan kika ga sana abin da bai dace ba, za ki iya hana su?
Ba za ta ba su hannu ba.
Za ki ce yara ne?
Ina. Tunda ita ma ta yi.
Yanzu ne hankali ya zo miki.
Haka aka
Kin cuci kanki, kin cuci iyalanki, kin cuci gidanku.
To. Duka.
Shi yasa wadda ta san mutunci ita in ta je wallahi ba ta yarda da irin wannan.
To, ita koma gefe ta.
Kwarai kuwa.
Gaskiya.
Ai na taɓa ganin wani bidiyo shi ma na wata mata wadda an zo ana wannan gwamatsitseniyar da rashin mutunci, ta tashi ta karɓi microphone.
Eh, akan A wajen tara.
Wallahi ta hau nasiha, ta ce wannan abun ba al'adarmu ba ne.
Gaskiya.
Ta ce mu ji tsoron Allah.
Shi ne daidai.
Mu ji tsoron Allah, wannan abun bai dace ba.
Ta yi
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk inda kake ka isar da saƙon Ubangiji.
Sosai.
Mu gyara mana.
Eh.
Musibin sun mana yawa.
Ga su na bula Sosai.
Mun rasa yanda za mu yi. Kullum sabon salo, sabon tsari.
Daga an canja wancan sai wancan.
Kuma da fitina da masifa. Ƙetare iyaka ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Iri iri.
Kuma mu ɗauka za mu fita.
Na.
Kuma mu ɗauka za mu samu sauƙi.
Babu.
Alhali Ubangiji ya gaya mana la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canja mana ba, wallahi sai mun canja ɗin nan.
Da kanmu.
To kuma gashi nan abubuwan da ya ce haramun kar mu yi, ba kyau kar ayi.
Duka.
To mutane sun zo suna yi. Ta cire hijabi tayar. Ta ce ta na ruwanta da hijabi.
To.
Mayafi ne ta lulluɓe jikinta, ta ce ba za ta yi ba.
To.
Duk ta cire ta jefar.
Duka.
Tana girgiza tana juyi dan ta nuna cewa ita Allah ya mata sura, ya mata kira. To sai me?
Babu.
Alewar da aka buɗe ta a tasha.
Wallahi wata
Yaro ƙarami ma ba zai sha ba.
Wallahi.
Kuma ki jarraba ki gani. Saboda haka rafaffiya yake so. Shi yasa sai ka ga mutum kawai da ya hango yar gidan ustazu, to sai ya ce shi ita yake so.
Can zai tafi da gudu.
Da ya hango na kamamman dan boko mala, wanda shi ba aqidar bokon ce da shi ba.
Eh, Eh.
Saboda haka sai ya ce yar wannan ita yake so.
Dan nan gidan yake so. Ko.
Saboda me? Ya ce ai wallahi kin tsatso ne mala. Ya san abin da yake gidan nan, an san abin da ake yi.
To,
Yarinya ce yar islamiyya, yarinya ce mai kunya, Yarinya ce mai mutunci, yarinya ce wadda idan ta zo za ta kula masa da iyayensa, baƙinsa idan sun zo zai mutunta su.
Allahu akbar.
Kowa zai farin ciki da zuwanta, za ta zauna da makota lafiya.
To.
Amma yanzu ya je shikenan, je ka sababbin unguwanni ka ga sha kallo. Wai an je an samu mara kunyar da za ta zo ita ce shugaba.
Eh, majalisa.
Shi ku fito mana, wai a zo majalisa.
Wallahi za su kafa.
Saboda haka karɓo kuɗi wajen mijinki, wajen ma ta karɓo, sai zuwa girka tukunya, kowace a zuba mata abinci.
Ta. Duka.
A nan za a gane wadda idan wai mijinta ba kula da ita.
A?
Eh, saboda haka daga nan kuma sai a bata shawara.
A ɗora ta kai.
Ce shugaba, wai yaya ni fa mai gidan fa kaza kaza, ya ce auke kika ƙyale shi.
Eh. Kaza za ki masa.
Kika bari?
To.
Ba haka ake ba, ai wance tambayar take sha labari wallahi.
Eh, wancan take masa kaza.
Ai ya zo da ya fara rawar kai, amma gashi nan ya nutsu.
Eh. Af. Ta dawo kan hanya.
To a nan ake shirya zuwa wajen bokaye, wajen yan tsubbu, wajen masu surkulle.
To. Ke. Duka.
To daga nan kuma imani sai ya zagwanye, kuma gida ba zai albarka ba.
Babu shi. In ba imani akan ka.
Ƙarshe ta je ta kashe kuɗin a wajen bokayen, kuma a zo a ce kuma shikenan aure ya mutu.
Eh da ƙwarai kuwa shi ya riƙe azkar.
Wa gari ya waya.
Kaga ba zai tasiri ba kenan akan ka.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To mu yi hattara, wannan ko masu ɗaukowar suna bazawa duniya, wallahi babu kyau.
Eh.
Innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah.
Haka.
Lalle waɗanda suke yada alfasha da su masu yin da su masu ɗaukowa, lalle wannan yada alfashan da kuke yadda a je a saka muku alfasha a wajen bukukuwan auratayyaku, to ku sani sai ya taɓa wannan auren naku.
Mm. To. Duka. Mm. Sai ya taɓa shi.
A dole ne Malam Musa.
Gaskiya ne.
Fil ladina amanu, a cikin waɗanda suka yi imani, lahum azabun alim.
Allah.
Allah ce suna da azaba mai raɗi fi duniya, a gidan duniya. To wannan taɓa auren ma da zai yi ba a gidan duniya ba, su zo su hau talauci bayan sun je sun kashe kuɗin.
Eh. Eh.
Maimakon abin da suka samu, abin da suka tara, Allah zai taimake su su ririta ɗan abin da suka samu malam wajen zaman auren nan.
Eh. Gaskiya. Kaɗan kaɗan.
Amma yanzu ya kundige, ka ji an ce maka event 200,000.
Duka. Eh.
Malam 200,000 nan, Malam Musa, idan aka zo in a cikin unguwa aka yi, ya kake zaton wannan 200,000 da za ta raka shi wani lokaci?
Ta ishe shi. Eh. Wallahi, wallahi za ta raka shi da yawa.
Ai za a ɗan kwana biyu ana mora.
Eh, na 200 a karɓar kallon ai shine irin na ƴan ƙasa-ƙasa na ƴan ƙwarai kuwa shine wannan yanzu.
Au, to na ya ku bayi za ka ce ko? Eh, wanda ba su haɗu ba.
Wanda ba su haɗu ba, amma su manya-manyan an ce na masu garin har miliyan 1 dubu ɗari, har miliyan 1.5 ke kai ko miliyan 2.
To, subhanallahi. To me zai ƙara ma?
Babu ɗaya kuma awa 2 awa 3 an gama ɗanka sun tafi.
Kuma wallahi bayan gidansa in ba sa ba akwai marayu.
Suna nan fulla adadin akar makallau.
A danginsa akwai mabukata.
Duka ga su nan ba cin yau ba na gobe wataƙila wani.
Masinjansa watakila wallahi yana ne yana fama Malam Musa.
Duka akar makallau ba shi da abinci biyu.
A ga kwanakin baya haka na ga wani mutum da aka nema masa taimako, ba ga faɗuwa yin sumu ba.
Shi mutumin.
Shi ma masanja ne. Ina jin zai aurar da 'ya'yansa ne, saboda haka bayan da zai yi.
To. Eh. Subhanallah.
Aka samu shi mai gidan nasa sai yayi magana da wata ɗalibarsa, ina jin malamin jami'a ne.
Eh. To.
Da yayi magana, ta kuma ta yi magana da mai gidanta.
Eh. Shi kenan.
Don haka shi kuma sai ya ba da gudunmuwa, su buhun shinkafa ne, su waye da kuɗi.
Masha Allah. Eh.
Wallahi Malam Musa ana danka masa saboda farin ciki kawai sai wuyif malam sai mutumin nan sai faɗuwa sai suma saboda murna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murna ta kama shi.
To akwai irin wannan ba zai iya tambayar ka ba, ba zai iya kawo maka kukan ba.
Suna nan bulla adadin akar makallau. Ba zai iya ba. Ba ɗaya.
To wallahi ma ka bashi, wallahi ka faranta masa, ka faranta iyalansa, kuma wallahi za su maka addu'a, kuma wannan abin sai Allah dama da kayanka kuma da riba, da riba ba riba ba.
Sosai akar makallau. Bulla adadin. To. A ciki. Gaskiya.
Amma tunanin sai je zai je ɓoye a cikin banki kuma riba.
Eh. Zai ci ruwa. Haka.
To Allah ya kiyaye.
Amin akar makallau.
To lalle mu sani akwai laifi a duniya, za a sha azabar duniya kuma za a sha azabar lahira.
To. Ka.
To ai ba dan falala ta Ubangiji da rahamarsa ba, malam da fa mun dan na kudan mu ba, Malam Musa.
In akar makallau. Bada badadi.
To waɗannan abubuwan na taron wajen bikin nan, wallahi ba wa shedan gayyata ne Malam Musa.
Eh. Sai kuwa.
Shi dai kaga yawo yake kuma ya alƙawari sai ya tarwatsa hanyoyin nan, domin zai toshe, zai ja wanda zai ja.
Zai. To. Sai kuwa za su tafi tare.
To yanzu bai ma zo ba sai kace da Allah ga gayyata, ka zo ka dinga zabga kiɗa, a ce da Allah sa mana DJ, yaran za su zo ka ga kawunan su malam sun yi askin da manzon Allah ce haramun, kuma suka kawo su wurin.
Eh, ya tura masa kan da sako. Sosai. Samu, samu. Eh. Eh.
Kuma yaran nan maza ne su ma sun zo suna kallon yan mata suna tika rawa.
Wallahi, wani ma namijin da su za a yi rawa.
An zo an ce uban ango ya fito, uban amarya ya fito, uwar ango ta fito, uwar amarya ta fito, amarya ki fito, amarya ki wannan ango ka fito.
Eh. Ya fito. Haka. Ita ma ta shiga sahu. Haka. Duka.
Kuma duk sun haɗu sun yamutse sun gwamutse. Yanzu saboda Allah wannan kuskuren ku ce ba zai tambayi auren nan ba.
A gaban kowa suna rawa. Ta. Shi ne fa abin tambaya akan makallo.
Allah ya kare mu, Allah ya shirye mu.
Amin. Amin akan makallo.
To lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ga mana ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwatish shaitan.
Allahu akbar.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku bi hanyoyin shaitan.
Haka.
Wannan ka gani a zo a kafa dijan, ai wace tsiya ce, to hanya ce ta sheda. In za ku yi DJ ku nemo mata. Idan za su saka muku iya abin da suke son saka muku.
Gaskiya iya mata yan uku mata.
Shikenan.
Kuma kada a ɗauka a zo a sa a social media.
Babu.
Haka akan
Kuma kar ku yi akan titi ta yanda maza za su zo su taru suna kallon ku, ku killace kanku, ku kashe wayoyinku.
To. Suna kan. Shi ne. Tsaf.
Dama da za su gane duk wanda take son ta yi bikin, bikin ba haramun ba ne.
Ba laifi.
A yi, kuma ba ma a san a yi biki shiru, Malam Musa.
To, lami ba a san an yi ba.
Lami bai yiwu ba.
To.
Amma ku zo ɗin a nan inda kuke in za a shiga, to magana ta gaskiya kowace sai ta kashe wayarta za ta shiga.
Shi ke nan. Kashe ta tsaf mu ganta kashe.
Ko kuma ku ce to ku za ku yi bikin ku amma fa kar a zo muku da wayoyi.
Kowa ya bayar sa a gida.
Kowace ta ajiye wayarta a gida.
Ta zo da ya karama wacce ba a ɗauka ba.
Shikenan in ma har za su zo da wayar kenan.
Haka. Haka.
Amma ta zo ta ɗauka, ta tafi, ke da kika yaɗa wannan abun wallahi ke ma sai Allah tambaye ki in baki da aure in ba sa ba sai auren sa yayi jinkiri.
Au? To.
Kuma ta zo ta fara kuka.
Ƙwarai kuwa ta dame ku da cewa da Allah ku mata addu'a.
Duk ta gama zagayo malamai cewa ya mata addu'a.
Haka aka kallau.
Wa ba ta addu'a farin jini.
Eh, aikin su kenan yanzu.
To ba ke kashe kanki farin jinin ba.
A?
A to ta je ta tsokano wasu, ta cuci wasu, ta zalunce su. Wannan ɗauko da suka yi ba sani ba wallahi su ce zalunci.
Gaskiya akar kallau. Gaskiya ne.
Yanzu ku a dokar ku ta jarida, Malam Musa, ina jin cewa yanzu mutum bai ba za ka ɗau muryarsa ba.
Eh, akar kallau. Ba zai yiwu ba sai ka gaya masa za ka ɗauka. In ya ce a'a to kada ka ɗauka.
Sai ya yadda ko? Ka gani?
In ka ɗauka ka zo ka saka zai iya kai ka gaba.
To ka ga a aikin jarida mai wannan haram.
Haramun ne. Akar kallau.
To yanzu wancan shi ma da ya zo ya killace kansa ko ta killace kanta, tana abinta, saboda haka sai ta ɗauko sai ta zo ta nuna me ta yi haram.
Eh. To. To. Sai haramun.
To mu ji tsoron Allah, dan Allah karɓi.
Aikin karo. Gaskiya ne.
Wa man yattabi khutuwati shaytan, duk wanda ya bi hanyar shaytan to ya sani fa innahu ya'muru bil fahsha. Shi fa shaytan umarni yake da yin alfasha.
To. Shi.
Shi yasa ƙarshen ta an yi rawan aurensa ya ga maza suna zaune, wallahi wani ba sa'a ba sai ya taya wata kuma da fasadi ƙwarai da gaske.
A wannan lokacin
Wata sun jone da wani kenan shedan ya kulla ba aure ba ne.
tsaf sun shiga tsakani.
Wata maɗigo za ta tafi da ƴar uwarta mace, me yasa baki rufe jikinki ba ta zo ta ganki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun koya.
Daga nan sai ta bi.
Haka.
Wai har kaji suna cewa wasu ma wallahi wai lakani ne suke samu, wai ta mata asiri.
To. Eh.
Wai ta mata asiri, wai sai ta yadda, da ba ta yadda amma tana yadda.
Shikenan. To.
Shedan kika bi, hanyar shedan aka bi.
Bari kuwa.
Da kin rufe jikinki ba ta ga jikin ba, kai ta ba za ta yi wanki ba.
Baki bayyana cewa. To. Na.
Yanzu shi kuma shedan ya haska mana ya ce kai, ita kuma dan da yake kazama ce, wai mace take so ya wata.
Eh, wannan. In ƙasa da kyau. Wallahi.
Allah kiyaye.
Amin akan makallahu.
To lallai mu sani shedan yana umarni da alfasha wal munkar da abubuwan ki, abubuwan da babu kyau.
Haka. Gaskiya ne.
To haka yake, to mu kiyaye shi.
Haka. Allah ya kiyashe mu.
Sannan na huɗu, kuskure na huɗu, aure da ciki.
Akan makallahu ne shi. To. Tana da ciki ta yi ta aure.
Wallahi tana da ciki sai a kuɗin dubu, sai kaga har sauri sauri take ai auren, wai ta tafi gidan mijin, saboda haka shi kuma bai sani ba.
To.
Dan haka ya auro ta, to amma yanzu sai ta tafi akan cewar cikin nan nasa ne.
Eh.
Ko kuma irin abin nan da ake na kuskure, Malam Musa bata zauna ta yi abin da ake kira istibra'i ba, tana bin maza a waje.
To. Ga fa ya aure.
To kuma sannan wata ma akwai abin da take bugawa wai cewa wai final,
A a a a a a a.
yanzu gobe aurenta, da haka kuma tana da saurayin da take tsananin sansa, suna rayuwa a waje, amma fa shi ya faɗa cewa ba zai aure ta ba.
Eh. Subhanallah. Amma kuma duk da haka ta tare shi.
To don haka tunda za a rabu, to wai bugun ƙarshe, saboda haka sai sun haɗu.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh.
Ai baki istibra'i ba, ai kin zo da laifi.
Oh. Gaskiya ne babba.
Dama wannan zaman da ake yi jinin ya zo domin a tabbatar da mahaifar babu wani abu.
Duka.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasqiya ma'ahu, ya ce zar'a ghairihi.
Allahu akbar.
Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, to lallai kada ya kuskure ya shayar da ruwansa a shukan waninsa.
To.
Wannan ruwan mani, manin wani ne a cikin mahaifarta, sannan sai kuma wani shi ma kuma ya zo ya tarayya da ita, to haramun ne wanda Allah ya hana.
To. Gaskiya ne. An samu matsala. Yin haka. Gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu kina sani Dan Allah kika yadda kika zo kika yi wannan gangancin?
Babban mako.
Kuma sannan ki ɗauka auren ki zai zauna lafiya?
Ko kusa.
Shi da bai sani ba ki cuce shi ba. Kanki ka cuta.
Ita.
Kwarai kuwa. Sannan haka shi ma da yake wannan abin, Malam Musa, ko da fa ya zama na cewar shi ne ma yake fasadin da ita, yanzu sai zo zai aure ta, dole fa sai ta istibra'in nan.
Kafin
in ya kuskure, ai mace in aka aure ta da ciki a malikiya wannan auren ma ɓata ce ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An ruguza shi ake yi.
Rab bai zauna fa.
Kwarai kuwa. Ko nasa ne ko na wani ne.
Gaskiya ne.
Wanda ya ruguje. Ka gani? A Shafi'iyya ina jin da abin nan Hanafiya su ne sai suka tafi akan cewar auren ba zai ɓaci ba. Amma kuma ka san cewar ta zo da wannan cikin? To Hanafiya suka ce ba zai take ta ba ko cikin nasa ne. Saboda haka sai ta haihu. To domin yin auren da ciki ai haramun ne.
Gaskiya ne.
Rashin yin wannan istibra'in jinin na al'ada da za a zauna a yi shi, wato ba daidai ba ne.
Ta za ta yi wani jinin.
Yanzu suna neman su mai da abin kamar wani ma ɗabi'a. Kawai ita babu ruwanta, bari ta yi abin da take so. Musamman saboda ana samun wasu abubuwa da mace take iya ƙoƙarin kamar ta ɗinke gabanta. Ko kuma a wasu ma da suke ba su gudunmowa har ta hanya na tiyata a ce bari za a iya a ɗinke shi. To duka wannan ba daidai ba ne. Ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ithmi wal udwan. Allah ce ya taimake ke yadda za ku yi, ku yi akan nagarta da tsoron Allah. Amma kada ku yi taimakekeniya akan abin da yake na zunubi ne, laifi ne, alal ithmi wal udwan, da zalunci, wannan babu kyau.
Haramun ne.
Wallahi haramun ne. Saboda haka duk wanda ta zo dan Allah taimake ni, kai kana da wannan sirrin yanda idan ta yi amfani da shi, saboda haka ba za mijin nan ba zai fahimci abin nan A'a, kaga girma yana kawo mace ta iya samun haka, ko dadewa tana al'ada, duk ana iya samun wannan.
ba wanda aka yi ba.
Kamar wanda muka dinga yi nasiha su daina haye-hayen dawakai.
Eh, su ba.
Ko ɗaukan abu mai nauyi.
Haka.
To duka yana kawo cewar a sami irin wannan buɗewar ta mace.
Haka.
To tare da haka, to ya kamata cewar kai wanda kake ba da wannan gudunmuwar, ka ji tsoron Allah, kada ku yadda kuna ƙara ɗura mutane akan hanya ta ɓarna.
In akar
Ta tafi ta je ta yi ɓarna saboda ta kamata ai tana da yanda za a yi da ita.
Shi ne tunaninta.
To wannan kuskure ne.
Gaskiya.
Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye da dukkanin irin waɗannan abubuwa. In ko ba haka ba, kamar yadda muka faɗa, yanzu ta je ta ɗauko ciki ko ta je ta yi fasadin ta, kuma sannan bata zauna ta istibra'in ba, kuma ta ɗauko ta yadda a ɗaura mata aure da shi, to lallai fa ta jira abin da zai biyo baya mara daɗi. Allah ya kare.
A ƙarshe kenan zai biyo mata.
A ayo, ai dole ne Malam Musa. To wannan dai kuskure ne.
Gaskiya. Ba daidai ba ne.
To in ka kauce wa kuskure Malam Musa, zaka zauna lafiya.
Shi kenan, ciki lafiya baka lafiya.
Dan haka ki ji tsoron Allah.
Shi ne
Shi dai bai sani ba, Allah ya sirta ki. Kin tafi kin je kin yi abin da kika yi. To yanzu kina da ciki, karki yadda ki kuskure ki auren nan da cikin nan.
Ki haƙura ki haihu.
A ki bari ki je ki haihu.
To.
In kin haihu, to shikenan, Allah ba zai ƙyale ki ba.
Allah zai kawo Kwarai kuwa.
Kuma ayi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Haka.
Idan ta je ta yi wannan abun ba da sani ba, ko kuma a'a abin da ya faru ya faru, to ta ji tsoron Allah. In ta ji tsoron Allah, Allah zai bata mafita.
Allah ya bada mafita.
Sai ai mamakin ma mutumin da zai zo ya aure ta.
Kwarai kuwa, mutum arziki.
Gani?
Gaskiya ne.
Kuma sai ta zauna lafiya.
Allah ya bada zaman Allah ya ba mu ikon Allah ya saka mu da alkhairi.
To shi yasa mu ji tsoron Allah. mu kiyaye ƙwarai da gaske.
Allah, na ga lokacin ya ci mana.
To alhamdulillah.
Yau din ma dai anan zamu tsaya.
To mu tsaya, mun dai faɗi huɗu.
Kwarai kuwa, mu shirya gaba sai mu
To daga nan wataƙila muna da biyar ko shida.
In Allah ya yarda, in Allah ya kama shi mu na gaba sai mu dora kansu.
datar da mu. In muna da rai.
Allah ya tabbatar mana da rayuwa ta mu mai albarka.
Malam Musa da Malam Ali sun yi gaba.
Allah ya sa mu cika da imani.
Malam Musa.
To a wannan babban malamin namu wato Sheikh Malam Al-Abba idan mai kasance a cikin shirin namu na ma'aikata kai, Fatima, Allah ya kai malam gida lafiya. Sai baki aiki na Muslim Muhammad Yusuf daga Kaduna, ni Musa Zagin Adam da na shirin na gabatar da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.